Gidan Yari, Babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai nan aka kawo lemo, sai dai bata kai ga ɗauka ba Abdul ya miƙe ya ce, "Momi, tafiya za mu yi." Miƙewar ta yi ita ma ta rako su har wajen mota. Bata ce su ci kansu ba kuma da suka yi sallama suka fito a gidan. Sai da ta ga sun fito ta ɗage liƙaf ɗinta cikin yanayin tashin fitsara ta ce, "Abdul, wannan wani irin wulaƙanci ne? Ya za ka ɗauko ni ka?" Wani wawan birki ne ya taka wanda ya saka sauran maganar da ta ɗauka tana zazzaro ido maƙalewa. Lokaci guda ta ɗan yi gaba, Allah ya taimake ta da belt a jikinta ya mayar da ita kujerar. Yana tsayawa bai bari ta dawo a doguwar rikicewar da ta yi ba ya ƙara ɗaukar hanyar ƙara rikita ta. Lokaci ɗaya Abdul ya janyo Hafsat jikinsa bayan ya kwance belt ɗin jikinta ya janyo ta sosai a jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya haɗe bakinsa da nata. A hankali ya lashi leɓenta na ƙasa. Idanuwansa da ke lumshe ya ɗan ɗaga gani ya ta zazzaro ido. Haka kuma ƙofofin hancinta kansu sun bubbuɗe da mugun mamaki da tsoro. Idanuwan nasa ya lumshe ya fitar da harshensa kaɗan ya ƙara lashe leɓunanta baki ɗaya. A hankali ya saka harshen nasa a bakinta, yana ɗan zagayawa. Hakan ya sa ta ƙara ɗaga baƙin liƙaf ɗin cike da mamakin girman fitsararsa da kallon abin da yake mata wani iri. Abdul ya yi haka ne don ya kashe bakinta wajen yi masa ihu. Ba zai iya ɗaga mata murya ba, zai so ta gane haka ita ma ta daina ɗaga masa murya. A hankali ya ƙarasa damƙar harshenta ya shiga kissing passionately. Wani irin hucin numfashi ya fara fitarwa lokaci ɗaya hannunsa da ya rirriƙe hannayenta ya sake su, ya shiga hayowa da ɗaya har wajen kanta, ya tallabe bayan ƙeyarta yana ƙara tsotsar bakinta, tamkar ya samu alewar madara. Ɗayan hannun nasa da ke rawa-rawa ne ya saka a hankali, ya shiga lalubar hanyar da za ta ba shi damar saka hannun cikin rigarta, lokaci ɗaya kuma yake ƙoƙarin ƙara ɗora ta saman cinyarsa, yana shafa bayanta a hankali, yana sama da hannun yana neman zip ɗin rigar tata. Numfashin da yake saukewa ne ke shiga ilahirin jikinta, yana sauka a fuskarta, mai wani irin ɗumi da ƙamshin makilin na ananas mai sanyi. Ajiyar zuciya yake saukewa a-kai-a-kai. Lokaci ɗaya yanayin yadda ya same su da Muhammad ya faɗo masa a cikin idanuwansa. Da sauri ya saki leɓen nata, a haka kuma ya rirriƙe ta a jikinsa da wani irin ƙarfi. Kansa ya cusa cikin dokin wuyanta. Muryarsa na rawa ya ce, "Hafsat, me na yi miki a ranar nan?" Wannan karon damƙar da ya yi mata ya fi gigita ta fiye da taɓa mata jikin da ya gama yanzu-yanzu. Lokaci ɗaya ya birkice mata kamanninsa suka canza mata. Gaba ɗaya ya haɗe ya zame mata tamkar kumurci. Sannan ya yi mata tambayar ya tsare ta da wani mugun kallo. Gabanta ne ya shiga dokawa. Lokaci ɗaya ta shiga tambayar kanta wa yake tambaya? Mai ya yi mata a wace rana? Hafsa, ba ki fahimci wanda yake nufi ba? Cikin ɓacin rai ya ɗago da dubansa yana kallon ta ya ce, "Ki ba ni amsa, ke nake sauraro Hafsa. Me ya yi miki? Me da me ya yi miki? Wai wa kake nufi Abdul?" Hafsa ta faɗa tana ɗan matsawa daga irin matsewa juna wajen da suka yi. A hankali ya maida bayansa jikin kujerar ya jinginar. Ya jima a haka don a kaɗan ya ɗauki minti 15, inda Hafsat ta takure jikinta tana kallon ƙasa tana murza hannayenta. A ƙasan zuciyarta kuwa sai yawo take mata, tsoro ne ke faman halaka ta. A gaskiya ta tsorata da yanayinsa, ga shi ya yi mata tambayar da bata fahimta ba. Hannayensa gaba ɗaya ya ɗora saman kansa. Gashin kansa da ya caje ya yi tsaf da shi ne ya saka yatsunsa ya cakule tsarin gashin. Yatsun nasa ya yi ta cusawa cikin kan, kafin ya samu ya ɗan saisaita kansa. A hankali ya kai dubansa jikin rigarsa, wajen wandonsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli agogon hannunsa sannan ya tayar da motar ya kama hanya. Tuƙi yake ba tare da ya kuma yi mata magana ba. A haka har suka isa ƙofar gidan Malam. Ya ja ya tsayar da motar. Bai kalle ta ba bai kuma yin magana ba sai ɗan sadda idanuwansa da ya don ba ya son ta san waye shi a fagen ɓacin rai. Zuciyarsa idan ta kai maƙura suma yake. Hakan kuwa shi ya fi zama alkhairi. Domin da bai suman ba sai dai kuwa shi ya sumar. Don riƙo yake yi wa mutum wanda sai dai idan ya faɗi mutum ya gudu. Hakan kuwa komai girmanka rab yake yi da kai. Sai dai a yi abin da za a yi. Ba ya gudun ya kama mutum duk shekarunsa. Kallonsa ta ƙara yi. Jikinta ne ta ji ya yi mata mugun sanyi. Eh, lallai ta san waye shi. Tana iya faɗin kaɗan daga halayyarsa da ta sani. Ta san rigimamme ne shi mai mugun faɗa.
Amma kuma ba ta san shi da haɗiye ɓacin ransa a kanta ba. Hakan ya saka jikinta yin mugun sanyi. A hankali ta saka hannunta ta buɗe motar. Ƙafarta ɗaya ta fitar tana ƙoƙarin fitar da ɗayar ya riƙo hannunta na hagu da ke kusa da shi. Murya can ciki ya ce, "Ban lamunce fitarki ko ƙofar gida ba." Yana gama faɗa ya sakar mata hannun. A hankali ta juyo da dubanta ta tsayar a kan fuskarsa. Ɗan tsaye ta yi sannan ta fice gaba ɗayanta ta bar masa motar. Daga wannan lokacin Abdul bai kuma kiran layinta ba. Ya san ita ba za ta kiraye shi don haka ba, don haka shi ma bai kankare haƙori a hakan ba, bai kuma zuwa gidan Malam don su haɗu ba. Daga ƙarshe tafiya ma ya yi bayan kuma an saka ranar da za a kai ta gidanta, wacce ba ta fi sati ɗaya ba, domin Malam ba a yi masa kowane sabgar aure da ta fi saukar Alƙur'ani. Sosai abin nan ya tsaya mata a rai. Takan zauna a ɗakinta idan 'yan uwanta sun ba ta sarari ta ɗan huta ta zurfafa tunani, me hakan ke nufi? Me Abdul ke nufi da ita ne? Ta sha ta ɗauki waya don yi masa saƙo sai kuma ta ajiye ta yatsuna fuska. A fili ta ambata, ko ma me kake nufi da ni daidai nake da kai Malam, ni ma ba son ka nake ba bare abin ya dame ni. Abin da ya fi maɗaukakin ba ta mamaki shi ne, saƙonnin banki da ta samu da maƙudan kuɗi a ciki, sai baƙuwar lambar ƙasar waje da ta yi mata saƙon cewa kuɗin aikinta da ta yi a matsayin bodigad ne, sai kuma wasu kuɗaɗen da suka shigo mata bankin ne dai, da ba ta san lokacin da ta buɗe akawunt ɗin ba, don ita dai ba ta taɓa buɗewa ba. Aka kuma shaida mata da kuɗi sun shigo wayarta da sabon saƙo da lambar dai, an saka mata, "Idan kina da wata buƙata ki min saƙo." Kanta ta girgiza ta ajiye wayar. Ba ta ma faɗa wa kowa ba don ta fahimci cewa Abdul ne ke wannan aikin, shi mai kuɗi ko, ita zai haukata da kuɗi. Ita ma ta shiga layin matan nasa kenan. Ya aura ya wulaƙanta, so yake ya ga tana biye da shi tamkar jela. Yo ita da ba don ta san idan ta tsiro da maganar ba ta son sa da aure ba mahaifiyarta za ta fita hankalinta ba, da ta nuna masa ita za ta fara neman sakin a wajensa, ba za ta taɓa bari ya wulaƙanta ta ba a haka. Ba ta nemi ya rufa mata asiri ya aure ta ba balle har ya yi mata izza. Abdul kam ya sadar da kansa garin Mina, gidan horon da ya kai Muhammad, ya yi wa tsinke, nan ya tarar da shi tamkar ba shi ba. Abinka ga farin mutum da ya saba rayuwar hutu. Tsayuwa ya yi a gabansa bai furta masa eh ba. Yana kallonsa yana so ya ɗago su yi ido cikin ido, sai dai ina ya kasa ɗago da kansa balle har ya yi ido huɗu da shi, don kuwa wani mugun tsoronsa yake ji. Yanzu haka da aka bar shi daga shi sai shi gaba ɗaya jikinsa ɓari yake. Da haka azabar wahala take. Da haka duniyar da ba daɗi ba sanyin AC ba abinci ba barcin kirki bare wajen kirki yake. Da haka matsatsin gidan duniya yake, ba ma na ƙiyama ba. Shi da yake ɗaukar kansa wani shege har yake tunanin a kan soyayyarsa ba abin da ba zai iya ba, ba irin wahalar ba zai jura ba, sai ga shi wahalar duniya kawai ta saka shi ya fara zarewa. Don a yanzu daga ya ga duhun magariba ya fara yowa, ya fara ihu tun ƙarfinsa yana neman ceto. Wai hakan a duniyar kenan. Shi da ya kashe rayuka tamkar kiyashi. Ashe ko ƙarfin jininsu ba zai masa adalci ya saka shi zama fitaccen masifaffe ba, shi kam ya ga rayuwa, yana cikin ganinta. Yana so ya buɗe bakinsa ya duƙa gaban Abdallah, sai dai ya sani ne, mai yiwuwa ya matso da zuwansa kabari. Sai da Abdul ya gama kallonsa sannan ya juya ya fice a wajen. Nan aka ja shi ƙi aka jefar cikin gaggan 'yan kurkukun da ke jiran ko-ta-kwana. Ya jima cikin mota, kansa haɗe da sitiyarin motar ya runtse idanuwansa. Zuciyarsa yake ji ba daɗi. Abubuwan da zuciyarsa ke raya masa a kan rayuwar da rayuwar amininsa ya saka shi ɗagawa zuwa Saudiyya. Ya kusanta kansa da Allah, ko zai samu sassaucin saƙe-saƙen da ruhinsa ke yi masa. Wannan shi ne mafarin ɗagawarsa zuwa Saudiyya. 'Yan uwa sun je gidan da Abdallah ya faɗa don gyara wa Hafsat ɗaki, wanda ba yanda bai yi ba kan ba sai an kai komai ba, amma Malam ya ce ya jima yana shirin kayan ɗakin mamansa. Sun gigita da ganin wai a wannan gidan ne Hafsat za ta yi zaman aure. Hafsa dai maman Malam, ita ce da ɗaukaka haka. Lallai 'yar Malam ta samu waje. Har suka yi suka gama ba su ji alamun da wata halitta a gidan ba, ba su ma san mijin na da wata matar ba. Haka suka dawo gida a lokacin an rufe ɗaki ana wa Hafsat ƙunshin tukunya, ga ɗumin ɗakin kaɗai wani tashin hankali ne. Suka zo suna ta santin gidan da tsare-tsaren gidan da irin abincin da aka kawo musu, wai daga gidan mamansa, sai dai ba su ga maman nasa ba.
Ita dai Mama ba ta ce komai ba, sai su Anty da ke amsawa a haka har aka gama aka watse da niyyar gobe wajen yamma za a rako amarya, don kowa ya sani gidan Malam ba a yi masa bidi'a. Tsakiyar dare wajen ƙarfe 3 Mama ta taso ta daga ɗakinta ta kamo hannunta, ta hau da ita ɗakin Malam. A lokacin yana zaune saman sallayarsa yana jan carbi. Suna shigowa ya ɗaga hannayensa ya shafa Fatiha, sannan ya miƙe ya dawo saman kafet ɗin, kamar yadda suka zauna, suka tanƙwashe ƙafafuwansu, shi ɗin ma hakan ya yi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Alhamdulillahi, yau dai Allah ya nuna min ranar da zan sada mamana da ɗakin aurenta. Mama." Da sauri ta ɗago da dubanta domin kanta a sadde, jikinta kuwa sai rawa yake. "Subhanallah, shi ne abin da na faɗa." Domin wani irin goshin amare da ake cewa da na hanga a fuskar Hafsat yana wani irin ƙyalli, gaba ɗayanta ta canza. Gyaran amare ya mugun karɓar ta, ga jan ƙunshin da aka yi mata na zamani na amare abin ba a cewa komai. Idanuwanta kuwa tamkar sun kumbura da alama kuka maman Malam ta yi. Yanayinta da ya gani ya ɗan karyar masa da zuciya, sai dai ina, a yau ita ce ranar ƙarshe, ba ya so safiya ta waye bai yi magana da ita ba, don haka ya ci gaba da faɗin, "Shin za ki zauna a ɗakin mijinki ki yi biyayya ki girmama sunnar ma'aiki? Mamana, za ki je ki rayu da niyyar sai dai a fitar da gawarki daga cikin ɗakinki? Ummana, za ki je zaman bauta, gwagwarmaya da zuciya ɗaya da niyyar neman sakamako a wajen Allah?" Gabanta ne ya shiga dokawa, irin yadda mahaifinta ke mata magana a yanzu. A hankali kuma ya sassauta muryarsa ya ce, "Kowane uba burinsa ya yi wa 'ya'yansa aure. Allah ya cika min burina. Zan so 'yata ta zauna ɗakin aure. Mamana, rayuwar aure wata sabuwar rayuwa ce da za ki shiga mai wuyar fassara. Haƙuri, haƙuri Ummana, haƙuri. Ko wa kike aure, komai son da yake miki to fa lallai sai kin juri wannan kalma ta haƙuri, sannan za ki ga haske a rayuwar zaman aurenku. Ki yi masa biyayya sai ku wanye lafiya. Mamana, Abdallah dai mai aure ne, kin san da yana da aure, ke ma kin tashi gidan da mahaifinki ba ɗaya ya ajiye ba. Ke ko da mamanki ɗaya nake aure idan kin auri mai mata sai ku zauna lafiya. Na hane ki fitina, na hane ki taurin kai, rashin kunya ko gardama. Mamana, ki kasance." Kukan da ta rushe da shi ne ya saka mahaifinta sadda kansa, har cikin ransa yake jin irin yadda take kuka. Da ba don mamanta na kusa ba ya tabbata zai yi shiru ne da nasihar, ko za ta daina kuka. Allah ya saka masa ƙaunar 'yarsa mai girma a ransa, yana roƙon Allah ya sa rashin jin maganarta shi ne iya jarrabawar da zai yi masa da ita. Allah ya sa mijinta ya zauna lafiya da ita, kar ya wulaƙanta masa mamansa. Duban da Mama ta yi masa ya ba shi ƙwarin gwiwa, don haka ya runtse ido ya ci gaba da yi mata nasiha mai ratsa dukkan gaɓɓai, har ya saka ya yi sanyi tamkar ruwan sama ya dake ka. Tun tana kuka muryar tana fita har ta kwantar da kanta a cinyar mamanta, take.